Sannu da zuwa.
Ina kwankwasa ƙofa.
Sannu da zuwa, ina cikin gida.
Allah sarki. Ka ce hakun dawo.
Mun dawo.
Allah sarki ya ƙara haƙuri.
Na haƙuri sai ma'aiki. Sai ma'aiki.
Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbi. Ni babu wacce nake tausaya ma irin Hasiya saboda ba kowa a gidan nan.
Allah sarki. Wallahi da ma ke kika ɗauke ta.
Ha, idan ka ce ɗauko ta shi kenan ai zan ɗauko ta.
To ni ban da matsala ai, matsalan a gare ki ne. Na farko dai ki ba ki da time ɗin zama a gida. Sannan iyarki kuma makaranta. Ni na fita kasuwa. Kin ga ita kaɗai za ku bari a gida.
To haka ne, amma abin da za a yi sai a ɗauko ta, idan aka ɗauko ta sai a sa ta a makaranta.
To idan kin ga haka yayi, me zai hana ki kira sa waya ki ce za ki zo ki ɗauke ta?
Shikenan, bari zan musu waya sai in sanar da su.
Ba damuwa. Dan Allah ki ɗan ɗora min ti in sha. Dole shiga wannan.
To shikenan, bari musu waya. Hello? Yauwa, Binta, da Allah ki ce ma Hasiya ta haɗa kayanta, gobe zan zo in ɗauko. To shikenan.
Mama. Mama.
Har kin fito?
Eh wallahi kin ga mama, ina ta jiran ki kuma kin fito baki gaya min ba.
To ai ni yau ba zan je ofis ba. Ina so zan je in ɗauko Hasiya ne.
Ina? Gidan su Asiya kuma?
Eh, ina so zan je in ɗauko ta, so nake ta dawo gidan nan.
To amma dai za mu tafi tare.
A'a, ke da za ki je makaranta? Kawai dai ni dai zan je in ɗauko ta.
Kin ga mama, yau ban da komai a makaranta, Allah test kawai zan yi guda ɗaya. Kin ga sai mu tafi tare.
A'a. Ke ki tafiya ki makaranta, ni zan je in ɗauko ta kawai.
Don Allah mama mu tafi tare. Assalamu alaikum. A kun zo? Ya hanya? To sannu da zuwa. Ina umma?
Tana cikin ɗaki.
Bari in je in same ta.
A'a. Hasiya?
Na'am.
Me yake faruwa ne? Ya na ganki kin zauna kin yi shiru?
Ba komai.
A'a. Ki saki jikinki Hasiya, nan fa gidanku ne. Nan fa aka kawo ki aka yaye ki a cikin gidan nan. Ya kamata ki saki jikinki.
Wallahi ba haka ba ne Hajiya, kawai zaman da kika ga na yi na yi shiru. Abba na da Umma na kawai nake tunawa, shi yasa kika ga na zauna na yi shiru.
To Hasiya, an banda abinki, mutuwa yana kan kowa kuma kowa sai ya tafi, kowa da kika gani lokacinsa kawai yake jira. Da haka abin da nake so da ke shine ki ta musu addu'a. Addu'a shine kawai abin da zaki yi musu a yanzu. Da haka ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan takurewa da kike. Kina ji na ko?
Idan ba ki tashi tsaye akan wannan yarinyar ba ko, La ilaha illa.
Ya ana cikin cin abinci kin kamo hanya kin taso. Kin zo cikin ɗaki kin zauna. Mahaifinki ne ko ne? Ba da ke nake magana ba. Sannan kuma Hasiya ƴar uwarki ce. Me yake haɗa ki da ita? Ni ban san dalilin da yasa wannan tsanar taki ta yawa ba. Me yake damun ki? Idan ba ku haɗa kan kun zauna lafiya a cikin gidan nan ba, kin fi so kullum ku dinga rigima? Kuma wallahi wannan matsalar daga gare ki ne. Saboda ita Hasiya ba ta da matsala. Me kike so to?
Kawai kowa ya ci abincin shi daban. Kina ji Abba yana cewa wai matsayina ɗaya da ita a cikin gidan.
Ha. To finta kika yi? Na ce finta kika yi?
Dama shi ma babanta ne.
Ha. To bai haife ta ba? Ko ba matsayin ƴarsu take a cikin gidan nan ba? Ƴar uwata ce fa, kuma ƴar yata ce fa na ɗauko ta na kawo ta cikin gidan nan.
Zama ce kawai shi sa ba na so.
Ƙazama. To sai ki ga menene abin nata na ƙazanta? Ke nake saurare.
Ni dai kawai kowa ya dinga cin abincin shi.
To ni kin ga dakatar da Allah, ni ba na son tashin hankali. Ki zauna lafiya da ke da uwarki. Ku haɗa kanku. In za ku yi abu ku dinga yi tare. Wani abu idan bata sani ba ki kira ta ki nuna mata gashi yadda ake yi. Inda ke ci gaba da ita. Amma ba wai ki tsaya kina ta fama jin haushin ta ba. Saboda wannan abin ba shi da amfani. Kina ji na ko? To ni na gaya miki gyara.
Sai da rashin mutunci ne wannan. Shirman banza, shirman wofi. Dan kin ga na jima ban saka hannuna a jikinki ba. Wallahi duk ranar da kika arewa yarinyar nan wulaƙanci, wallahi sai ne miki abin da har abada a rayuwarki ba za ki manta ba. Stupid. Ke wace ce da ba za a ci arzikin gidanku ba? Ke kin san waye ni? Kin san da duk wannan arzikin da kike takama da shi kike takama, kin san da aka same su? To habbara na yi, har almajiranci na yi. Babu abin da ban yi ba. Babu abin da ban yi ba, kuma a gidan mutane, daga gidan mutane na samu arziki na. Ko uwarki da na haifa da arziki na ta ganni, da shi ta ganni. Sai dai na same ta da boko, wannan bokon zaki ɗauko a banza a waje, ki zauna ki daina shirme kina wa mutane gori, kina zugi mutane gori. Boko zai kai ka lahira ne? An ƙi haƙura. Mace mun da gani ko in saka baki shure ki kibar da ke. Sha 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 kawai. Stupid.
الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Hello?
إرم ذات العماد التي لم يخلق في
Hello? Me kace?
Haba Zainab. Ina cikin karatu zaki tsaye da ni?
Hello?
Kar ki manta fa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan har ana karatun Qur'ani kar a tsaya. Domin ga baki ɗaya mala'ikun rahama sun sauko suna jin karatu. Saboda zaki yi waya?
Yar gidan mai shawi? Ai dole. Ni ba takura min kika yi ba, ɗakin mu ba ɗaya ba ne, ban da haƙƙi a cikin ɗakin nan. Ba a karatun Qur'ani a zuciya, in Allah kike wa ke a ranki mana. To menene takura makoci kuma? Faɗa min shi. Kin ga ki tsaya fa iya matsayin ki fa, ya fa ishe ki fa. Kina yar karere amma za ki zo kina shige min hanci da kudindine. Mu ba mu yi abin arziki ba kenan da muka kawo ki muka zaunar da ki a gida har rukiya za ki min. A ci gaba. Akarama kalliya. Ya Allah ka yafi. Wallahi ba komai. Ba komai wallahi. Wallahi mama lafiyar ta ƙalau. A yanzu kan wasu mata bacci.
Ka fito?
An jawo wace irin rayuwa ce wannan? Kalla gobe ƙarfe 8. Ni ban karya ba ko ba karya ba. Gaskiya ba zan ɗauki irin wannan rayuwa ba wallahi. Haba.
To ka gani yanzu ma na makara don ma ba abin da muka ci a cikin cikinmu. Kawai dai zan sa Hasiya ta girka maka abin da kake. Hasiya! Hasiya! Hasiya!
Na'am Hajiya.
Ki mishi breakfast sai ki gyara gida. Kuma za
Hello mutaran. Ka je store. Ku ɗauko material ɗin nan. Eh, ku kai shago ba? Eh, sannan ka in ka bar nan ka je gurin Aba. Eh, ka ce baka wannan kuɗin, ni na turo ka, zai baka saƙo ka kawo. Okay.
Alhaji, na gama abincin a zubo.
To me ake da abinci? Tambaye ki me ake da abinci?
Ci.
Ci ko? Tun safe waye bani abinci? Shi ina buƙatar abinci kenan ko? To kin ga ya kamata a zubo ɗin ne kuka?
Na je na zubo. Bari na je.
Ban gama magana ta ba kuma kya tafi. To je ki bani abinci. Hello? A'a, ni na kira ka da kaina ba. Ka je shagon a baka kayan. A'a, eh kawai je su baka. Okay. Da Allah, eh, yawa kashe da Allah zan ɗaga wata. Kashe. Hello? Eh, 1.1 ne. A'a, ban fito ba. To shi kenan sai in kira ka. Eh, na gode Alhaji.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ آوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آثارهم إن لم يؤمنوا.
Asiya. Asiya.
Na'am.
Ba aiki zaki ba?
Ai aiki zan yi.
To, za ki iya zuwa ki aikin ki ai. Ai ba damuwa. Kinga. Bannan gurin. Kin ga da yake ni fita nake son yi, ina son je aiki. Gyara min ɗaki na mana, in ya so sai kin ga sai in kulle in zo in fita ba. In ya so in kika gama sai ki dawo ki ci gaba da. Wallahi ba zai. Wallahi ba zai. Hajiya! Hajiya!
Lafiya kake ƙwalla min kira haka?
Zauna da Allah.
Wallahi har na fara bacci na ji kana ƙwalla min kira, lafiya?
Ni menene naki?
Mijina ne.
Ina mijinki. Ina mijinki na rasa jin daɗin gidan aure na. Hajiya. Kin tafi kin banda baki dafa ma abincin da zan ci ba. Ƙarshe yarinya ce ta dafa ma abincin da zan ci. Na dawo daga aiki ban tarar da abincin da zan ci in rayu da shi ba. Sannan yanzu time ɗin da ya dace lokaci na ne da ya dace ɗan tarere da zan samu kin tafi kin je kin kwanta. Shi kenan ni haka Allah ya halicce ni kawai rayuwata kawai yanzu saboda kina aiki kawai sai dai in neman kuɗin ki ya tashi ki zo ki ce kina da buƙatar abu kaza na ɗauka in baki, ni ban da buƙatar komai a gurin ki.
Amma dai Alhaji ka san cewa ina zuwa gurin aiki ko? Kuma daga gurin aikin nake wallahi na gaji.
Na gaji ne da yawa, kuma abincin da kake ta cewa abinci abinci, na sa Hasiya ta girka maka abinci.
Asiya nake aure! Asiya nake aure! Asiya ce matata? In ba raini ba ki kalle ni ki ce wani Asiya ce za ta dafa mu abinci a cikin gidan nan? Wace irin rayuwa ce wannan?
Yanzu saboda Allah a cikin daren da zaka dinga irin wannan tsawa maƙota suka ji mu, me haka ne wai?
Makota akan haƙƙina, akan haƙƙina ba zan yi magana ba kenan. Shikenan. To akwai Allah. Billahi allazi la ilaha illa hu, akwai Allah, kuma Allah baya barin zalunci irin wannan.
Yanzu me kake son maka ne?
Time ɗina, a bani time ɗina, ina buƙatar ki bani lokaci na nima. Ki kula da ni a matsayina na mijinki.
Gaskiya a yanzu bacci nake ji wallahi. Ina so in je in kwanta.
To, je ki kwanta. Je ki kwanta. Je ki kwanta. Wallahi.
Yaya? Za ka shigo ne ko kuwa?
Ban sani ba. Wallahi. Wallahi ba da ban abu ɗaya ba. Wallahi cikin satin nan wallahi sai na nemi aure, kuma ƙaramar yarinya zan. Ƙaramar yarinya sa'ar aiki.
لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آثارهم إن لم يؤمنوا.
Lafiya lau Asiya. Lafiya lau. Sun tafi sun baki da aiki duk duk sun tara miki gajiya, duk kin gaji ko?
Ai ban gaji ba, kuma da ke aikin gidan bayi da yawa.
Ai wallahi su ba za su iya wannan aikin ba. Wallahi kina ƙoƙari, Allah ya saka miki da alheri. Yawwa, na ce Asiya. Allah sarki, hari yarinya mai tarbiyya ta ce yanzu ba na buƙatar komai. To ba damuwa, ba komai. Mun ba na son ki dinga ɓoye mun damuwarki. Duk abin da kike so ki gaya mun kamar mahaifinki, ba abin da ba zan iya miki ba. Ba damuwa, kar ki samu damuwa. Gyara mun ɗaki.
Ba za ki gaya min ba? Me ya faru? To idan ba za ki gaya min abin da yake damun ki kike kuka ba, ki tashi shiga ɗaki. In ya so ki je ki kukan a can. Ki tashi na ce! Ga ni nan zan zo in ɗaki ɗaki.
Ke! A'a. Ina ai da mugunta kike wannan kuka. Me aka yi? Me yake damu? Gaya mun. Gaya mun me yake damu.
Ba abin da yake damu.
To, dan ki hana ni bacci ne kike kuka?
Ni ban ce ba.
In huta ne ba kya so in yi bacci? To in ba komai ki ma mutane shiru, dan Allah ki haƙuri. Kin ji? Dan Allah ki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanallah. Sai da gidan ku haka kuka ce. Wallahi na je na kira miki mama ni zan